Manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen babul far'i wal atirati, wanda kuma shine ƙarshen babi a cikin kitabuz zaba'ihi. Da haka yanzu za mu shiga farkon kitabul ashribati. Malai ce kitabul ashriba, littafin da yake bayani akan ababan da suka halatta a sha a shari'a ko wanda ba su halatta a sha ba a shari'a. Waɗanda suka halatta a sha sun fi yawa, da haka ba za a ƙirga su ba, amma waɗanda ba su halatta a sha ba su ne ba su da yawa, don haka su za su ƙidanyu. Cikin rahamar Allah, abin da ya halatta mana shansa ya fi wanda ya haramta mana, kamar yadda abin da ya halatta mana ci ya fi wanda ya haramta mana, kamar yadda abin da ya halatta mana ma'aura ya fi wanda ya haramta mana. Shi yasa za ku ga a dukkan waɗannan babubbukan in an zo sai a ƙidanya iya na haramun ɗin. To idan aka irga kaza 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 aka ce haramun ne, abin da ake so ka fahimta, wanda ba a faɗa ba kuma fa halal ne. To da haka za mu ji abubuwan da shari'ar musulunci ta haramta a sha. Kalmar ashriba ala wazni af'ila jam'i ne na ƙilla. Sharab shine abin sha. To ashriba ana nufin ƴan ababan da za a sha ko ƴan ababan da ba za a sha ba kai. Babi na farko ya ce babu tahrimil khamri wa bayani annaha takunu min asiril inabi wa min at-tamri wal busri waz-zabibi wa ghayriha mimma yuskiru. Babin da yake bayani akan haramcin giya. Giya kan haramun ce shanta ko shakka babu, kamar yadda ayoyin Alkur'ani sun yi magana akan haka a wajaje daban-daban. Giya tana daga cikin abin da musulunci ya zo ya tarar mutane suna sha ba ƙaƙƙautawa, ba maza ba mata, ba manya ba yara, ba shugabanni ba mabiya, ba 'yan binni ba 'yan ƙauye, kowa yana shan giya. Giya ta kama Larabawa kamun da da za a ce kar su sha giya ko su bar shan giya a matakin farko, to da da yawansu ba za su musulunta ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai haramta ta a matakin farko ba. Iya zaman Makka shekara 13 duk ana shan giya, sai da aka zo Madina sannan aka haramta shan giya. Saboda a tarbiyyar da Allah ya yi wa ɗan adam ko halittar da Allah ya yi wa ɗan adam, akwai abubuwan da in suka kama jikinsa ba sa rabuwa, baya iya rabuwa da su farar ɗaya. Amma a hankali a hankali sai ya zo ya rabu da su, ya mamanta da su. Daga ciki akwai kayan maye. Duk mutumin da ya zama addicted, kayan maye sun riga sun ratsa jikinsa, yana wahala ka hana shi ranar farko ya daina. Bal ma wani lokaci masana kiwon lafiya suka ce in ka hana shi ta farar ɗaya ya daina, to wata cuta na iya kama shi. Amma a hankali ake flushing, ana wanke masa ƙwayar daga jikin jininsa, tana fita, yana rage shanta a hankali a hankali har ya zo jikinsa ya saba, ya zo ya batta. Shi yasa a matakin farko Allah subhanahu wata'ala ya fare wa giya kushe. Bai ce haramun bace, amma sai mata kushe. Wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasanan inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. A cikin suratul Nahl Allah ya ce wa min samaratin nakhil, daga ƴaƴan itacen dabino, wal a'nabi da na inibi, tattakhiduna minhu sakaran, wanda daga shi kuke riƙar kayan maye. Giyar da a zamanin Annabi da sahabbai mafi yawa da dabino ake yin ta, mafi yawa da inibi ake yin ta. To shine sai Allah ya ce daga itacen dabino, ƴaƴan itacen dabino da ƴaƴan itacen inibi, tattakhiduna minhu sakaran, wanda kuke riƙa abin maye daga shi. Sai ya ce wa rizqan hasanan, kuma abinci ne mai kyau. To a nan abu guda biyu ne Allah ya magana akan su, ɗaya sai ya ce masa mai kyau, ɗaya kuma sai ya shiru. Duk mai hankali idan aka ambaci abu guda biyu sai aka yabi ɗaya, ɗayan aka yi shiru, ɗayan yana nufin me kenan? Mara kyau ne. Mutum ne guda biyu suka shigo, muna zaune a masallacin nan, Mudi da Tanko. Sai na ce ga Mudi ga Tanko, madalla da Mudi. Ai ba sai ka ce na ce tur da Tanko ba. Duk mai hankali ya san to Tanko akwai matsala.
To Allah sai ya musu wannan shaguban, ya ce itacen dabino da itacen inibi abinci ne mai kyau, kuma da shi kuke abin maye. Ma'ana shi abin mayen bai da kyau. To daga nan ne sai hankalin wasu ya fara dawowa jikinsu, a'a, to wannan giyar akwai matsala kenan. To wannan shine matakin farko na haramta giya. Tun daga nan sahabbai suka fara addu'ar Allah kai mana bayani mai warkarwa game da giya. Musamman mataki na biyu, sai suka zo suka tambayi manzo Allah game da wai wannan giyar. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaye ka akan giya da caca, halal ne a ci gaba ko haram ne a daina? Sai Allah ce kul, ka ce fihi ma ithmun kabirun, cikin giya da caca akwai zunubi babba, wa manafi'u linnas, amma akwai ɗan amfani ga mutane. Wannan yana daga cikin adalcin Allah. Ko mummunin abu in akwai alheri a cikinsa Allah zai faɗa. Allah yana son a daina shan giya, amma saboda a cikin giyar akwai ɗan amfani sai da ya faɗi ɗan amfanin. To amma ga mai hankali, idan akwai amfani biyu akwai asara 98, wannan amfanin abin lura ne? Ba abin lura ba ne ba. Menene amfanin da ke cikin giya? Larabawa da kansu suna faɗa, tana cire musu tsoro. Shi yasa za ku ga har yanzu galibin masu aikin ta'addanci ba sa yi sai suna me? Shan kayan maye. Dan in mutum yana cikin hankalinsa akwai abin da ba zai iya ba. Hassanu ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, ya ce idan muka sha giya muka cake muka bugu, fatatrukana mulukan, sai mu ga mun zama wasu sarakuna, wa usdan, mun zama wasu zakoki, la yunahnihu liqa, ba ma shayin karo da uban kowa. Wannan shine dan amfanin. To a ɗauka ka sha giya baka tsoron kowa, sai ka je ka shiga ƙarƙashin tifa sai ta taka ka. To me rashin tsoron ya maka amfani? Ka sha giya ka koma ganin manyan abubuwa sun zama ƙanana, ƙatotan titi, motoci suna zirga-zirga, kaga ya zame maka kamar wata keke kwama, ka ɗaga ƙafa zaka tsallaka, kana hawa ko mota ta taka ka. To me amfanin rashin tsoron? Bai yi amfani ba. To amma dai Allah ya ce akwai amfani. Cikin ɗan amfani da suke cewa giya tana da shi, tana hana jin sanyi. Duk wanda suke rayuwa a ƙasa mai tsananin sanyi, kuga suna shan giya. Sun ce domin in an sha giya mutum zai ji jikinsa ya ɗumama, ya daina jin wannan sanyin. Ƙasashen da ake snow, ƙanƙara, dusar ƙanƙara. Shine shi ma Hariri Albasari ya ce fa innal mudama tuqawwil izama wa tashfi istiqama wa tanfi tarah. Yace fa innal mudama, kaga giya in ta kwana, kai ai daɗin sai wanda bai sha ba, in ji shi. Yace tuqawwil izama, tana sa ƙwarin ƙashi, wa tashfi istiqama, dan ƙaramin zazzaɓi in ka sha giya sai ita kore shi, wa tanfi tarah, haka nan duk wata damuwa in ka sha giya baka jinta. To amma idan ka sha giya na wani ɗan lokaci sai ta ɗauke maka hankali, sai ka fita daga damuwa. Wai shin damuwa ta tafi kenan? Idan giyar ta sake ka, in damuwar ta tashi dawowa, ninkin ba ninki za ta dawo. Da ka manafi ɗan amfani ne kaɗan. To da wannan ne malaman musulunci suka ce ka'ida shine duk abin da kaga Allah ya haramta, ba ana nufin a cikinsa babu wani amfani ba, amma muwazana ake yi. Idan amfanin bai wuce kaso 25 ba cikin 100, cutar ita ce 75, to sai a haramta. In kuma kaga an halatta, ba ana nufin babu matsala ba, duk abin da yake halal shi ma akwai matsala a cikinsa. To amma percentage, adadi na amfanin ya fi adadi na me? Na cutar. An gane ko? Yanzu abinciccikan da muke ci, kana nufin babu cuta a ciki? Akwai, amma amfaninsu ya fi me? Cutar. Shi yasa aka halatta mana ci. Shi yasa da ka kamu da wata rashin lafiya sai a ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, yanzu cutar ce ta taso maka kai. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce giya fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. To har daga wannan lokacin sahabbai dai ba a ce su daina shan giya ba, to amma wasu tun daga nan suka fara ragewa. A wancan matakin sun gane cewa akwai matsala, a wannan matakin su da kansu suka zo suka yi tambaya, har yanzu Allah bai ce ku daina sha ba. To da kansu sai suke ɗan ja da baya da baya.
Kuma suna ci gaba da addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Allah kai mana bayani game da giya, bayani mai warkarwa. To a mataki na biyu, wata rana a Madina, ɗaya daga cikin sahabbai ya gayyaci ƴan uwansa sahabbai cin abinci gidansa. Da aka zo aka ci abincin, daga cikin abincin akwai giya, aka sha aka yi tatil. Sai aka tashi ayi sallah, sai aka ce ɗaya daga cikinsu ya wuce gaba ya limanci. Sai ya wuce gaba ya limanci. Kawai sai ya kamo kuliya a karatun. Kuliya da hankalinka ma ya ka ƙare. A tsangaya ana cewa kuliya mai kulle allon yaro. A karatun tsangaya ana cewa kuliya mai kulle allon yaro. To ballantana kuma an sha giya da hankali ma da kyar aka sha. To da ya zo karatun sallah sai ya cakuɗa karatun sallah, duk abin da kuliya ta ce ba a yi ya ce ana yi. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, sai ya ce qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna. Wala antum abiduna ma a'budu, antum abiduna ma a'budu. Wala ana abidun ma abattum, ana abidun ma abattum. La din ya cire ta. Wannan ma ya daɗa tayar da hankali, labari ya ishe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. To sannan ana cikin haka, babban Annabi sallallahu alaihi wasallama Abbas dan Abdul Muttalib, wata rana lokacin da Sayyidina Ali ya aure na cikin raƙuman nan ya kashe su. Ali ya zo hankalinsa a tashe, kuma gashi Abbasu baffansa ne, ƙanin mahaifinsa ne, ba shi da yadda ya iya da shi. Sayyidina Ali ya je ya samu manzo Allah ya ce masa kaji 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 abin da baffanka ya mun. Manzo Allah ya ce mu je wajensa. Ali ya ja gaba, Annabi ya zo ya samu Abbasu a tsaye, ya masa magana, ya za ka yi haka? Ai haka bai kamata ba. To ya riga ya bugu, baya ganin komai a gabansa. Ya ɗaga kai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Ali, ya ce dukkaninku bayin ubana ne. Yana faɗar wannan magana sai manzo Allah ya ja da baya ya bashi waje, saboda ya tabbatar ba a cikin hayyacinsa yake ba, ya riga ya kai buguwar da zai iya faɗa kowace magana. Wannan ma ya daɗa sanya fureja na an gano illa da lallai dole a rabu da kayan maye. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sake kusantar sallah kuna cikin maye sai kun san me kuke faɗa. Da haka daga yanzu kada mutumin da ya sha giya kuma ya zo ya shigo masallaci ko ya tada sallah. To daga nan sai suka gano kenan ba zai yi a sha giya da rana ba, domin dole in kai sallar azhar zaka zo ta la'asar, azhar da la'asar kusa suke, bai isa ka je ka sha giya har ta sake ka ka zo kai sallah ba. La'asar da magriba kusa suke, bai isa ka sha giya ka zo kai sallah ba. To a ƙarshe sai suka koma shan giya bayan isha, domin bayan isha kafin asuba lokacin yana da tsawo, mutum zai je ya sha giyarsa kila har yayi bacci kafin asuba ta sake shi. Wannan shine mataki na kusa da ƙarshe. Suka daina shan giya da rana suka koma shan ta da me? Da daddare. Wannan kuma wata kimiyya ce da fasaha, in ana so a raba ɗan maye wanda ya kai makura ta fuskar shan kayan maye, ba rana tsaka ake zuwa a kwashe masa kayan mayensa ba. Idan ta wannan hanyar kace zaka bi, ba za ku taɓa fahimtar juna da shi ba. Ta yi shi ma ya fi ka son ya daina shan kayan mayen, amma sun riga sun shiga jikinsa, ba zai iya daina ba. Ɗan ƙwaya yana iya haƙura da abinci ya sha ƙwaya, zai iya sai da kayan jikinsa ya zauna tsirara don ya sha ƙwaya, saboda yadda yake jin jikinsa in bai sha ƙwaya ba ba lafiya. Shi yasa za ku ga ko yanzu a zamanance a likitance, idan aka kama mutum yana shaye-shaye ana kai shi rehabilitation center, sai a fara rage masa ita. Idan kwalba ɗaya yake sha a wuni, sai a koma ba shi kwalba ɗaya ba kwata. A hakan da ƙyar zai saba ya haƙura ya rage kwata.
To in ya dawo kwalba ɗaya ba kwata, sai a sake cire kwatan, sai ya dawo shan rabin kwalba. Ana nan ana nan, sai a sake raba cire kwata. In ya ɗau watanni fa yana yi, sai ya dawo level ɗin ya ragu. To a haka da haka ake yi har a dawo ana tsallake masa rana, yau ya sha, gobe kai ya sha. Zai zo yana jin kamar ransa zai fita, amma a daure a matsa shi a haka. Idan ya saba, sai a rinka ɗauke masa kwana biyu ko uku uku. To da haka ne har zai zo sai ta fita daga jikinsa. Kuma tunda a zamani yanzu akwai magungunan da ake sha suna wanke ta daga jini tana fita, abin da suke cewa flushing. To ana yi ana haka sai kaga ya ware. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya gwada na kimiyya da fasaha wajen haramta kayan maye a Qur'ani, ba ta farar ɗaya ba, a'a, a hankali a hankali, mataki mataki, daki daki. To shine har daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala wata rana ma aka sake yin walima, ci abinci irin nan ɗin raƙumi ɗin nan ya fashe hanci ɗaya, ya masa jina-jina. Wannan ya tashi hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta kai shi sauka a cikin suratul An'am, suratul Ma'ida. Ubangiji ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun. Sai suka ce: intahaina, intahaina. Allah ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamr, ku sani giya da dangoginta, wal maisiru da caca, wal ansabu da bautar gumaka, wal azlamu da camfi, rijisun min amali shaytan, dauda ne na ayyukan shaytan, fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihuna, dan ku samu babban rabo. Inna ma yuridu shaytanu, ku sani shaytan ne yake son ayyuqi bainakum al'adawata, ya kunna wutar gaba a tsakaninku. An gane ko? Wa yasuddakum an fil khamri wal maisiri, sai biyo muku ta hanyar caca da giya. Wa yasuddakum an dhikrillahi, kuma yana so ya hana ku ambatan Allah, wa ani sala, yana so ya hana ku sallah, duk sai biyo muku ta hanyar giya. Ana so da dama idan mutum yana so ya maka rashin mutunci, sai ya ce bari ya je ya shawo maka ƙwaya, wannan ƙwayar ta wane ce, ma'ana zai maka rashin mutunci, saboda in yana cikin hayyacinsa ba zai iya kallon ka ya keta ka ba. To shine Allah ya ce ku sani gaba shedan yake so ya kulla tsakaninku, sai ya biyo muku ta kayan maye, dan in kun sha za ku fita daga hayyacinku, za ku rinka keta alfarmar junanku. To sannan in ka sha giya, babu kai ba maganar zikiri, babu kai ba maganar sallah. Da haka shedan yana so ya hana ka zikiri, sai ya biyo maka ta kayan maye. In ya bugar da kai, ya san ba za ka yi zikiri ba. In ka bugu, ya san ba za ka yi sallah ba. To shine Allah madaukakin sarki ya ce: fa hal antum muntahuna, shin yanzu ku ba za ku hanu ba ne? Mana an muku karar, an muku alkunyar, duk da haka ba ku ɗau haske ba. Sahabbai da kansu suka ce: intahaina, intahaina, mun hanu, mun hanu. To daka giya musulunci ya hana ta da nassin Alqur'ani da kuma nassin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji. To shine mala ya ce babun tahrimul khamri, babun da zai yi bayani dangane da haramcin giya ta fuskar hadisai, wa bayanu annaha takunu min asiril inabi, da kuma bayanin cewa ita giya asali ana yin ta ne daga nannagen inibi. Me nannage da Hausa? Shine tsimi, abin da muke cewa tsimi da wata Hausa abin nan, ko mu ce juice da Turanci. A tsuma inibi, a tsuma inibi, in ya tsumu sai a mutsuke shi, sai a tace ruwan. Wannan shine asir da Larabci, shine juice da Turanci, shine nannage da Hausa. To haka nan wa minat tamri, kuma ana yin ta da nannagen dabino, wal busuri, da kuma albusur. Busur danyen dabino shine da Habushi Bahaushe yake ce da shi gaude, gaude irin ko abin nan yalan dabinan nan. Amma tamru dabinan da ya riga ya gama nuna har ya tsotse ruwansa ya kyafe, busasshen dabino kenan. Wazzabib, sai kuma busasshen inibi. Inibi, in an ce inibi ana nufin mai ruwan wanda bai bushe ba. Zabib wanda ya bushe ya mushe, shine zabibi.
Amma da zabibi da inab duk abu ɗaya ne, sai dai wancan ɗanye, wannan bushashe. Wa ghairiha, da ma wani wannan, mimma yuskiru, daga dukkan abin da ke sa maye. Duk abin da yake sa maye hukuncinsa ɗaya da giya in ka sha shi, kuma hukuncinsa ɗaya da giya ta fuskar haramcin a sha shi. Yanzu mutumin da ya sha kodin ko Benylin, ko ya sha ya zuƙi kashin ƙadangare, ko ya sha bula, ko da dukkan dangin kayan maye, daidai yake da wanda ya sha giya. Idan aka kama shi a shari'ar musulunci, bulala 80 za a yi masa. Kuma haramun ne wannan abin da ka sha, irin yadda giya take haramun, haka yake haramun ka yi amfani da shi don ya bugar da kai. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1292, hadisu Aliyin, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kanat li sharifun min nasibi min al-maghnami, na kasance ina da wani raƙumi ƙosashe wanda na samu a kasona na ganima, yawma Badrin, ranar yaƙin Badar. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama a atani sharifan min al-khumsi, kuma sai annabi ya ƙara mun wani bijimin raƙumin shi kuma daga kasansa. Kasan khumusi shine a raba ganima gida biyar, annabi ya ɗau ɗaya. Wannan kaso ɗayan Allah ya bawa annabi damar yayi abin da ya ga dama da shi. Shine Allah ya ce, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ku sani duk abin da kuka samu na ganima, to Allah yana da kaso 1 bisa 5. Wannan kaso 1 bisa 5 ɗin annabi ne zai ɗauka yayi duk abin da ya ga dama da shi. To Sayyidina Ali ya ce bayan an raba, an bani rabona, kuma daga cikin kaso 1 bisa 5 ɗin nan da annabi zai ɗauka sai ya ƙara min ɗaya. Falamma aradtu an abtaniya bi Fatimata, yayin da na so in tare da Nana Fatima, ma'ana an ɗaura aure amma ba a gama biki ba, da sauran ƴan kunji kunji. Yace to yayin da na so in tare da Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'adtu rajulan sawwagan, wa'adtu rajulan sawwagan, sai ne alƙawari da wani mutum marimi min Bani Qainuqa, daga kabilar Yahudawa ta Banu Qainuqa, ayyar tahila ma'i, nace ya taho mu tafi. An gane ko? Fa na'tiya bi izkhirin, mu je mu yo gamba. Izkhir wani nau'i ne na ciyawa da suke gina ɗaki da shi, suke yin rufi da shi. Yace to sai na gayyaci wannan mutumin ya zo ya raka ni mu je daji mu saro itacen gamba wanda zan zo in gina ɗaki inda za a tare. Aradtu an abi'ahu as-sawaghina, abin da nake so in naje nayo gambar in zo in siyarwa da marina, wa asta'ina bihi fi walimati ursi, kuɗin kuma da shi zan yi walimar bikina, inji Sayyidina Ali. Yace fa baina ana ajma'u li sharifiyya mata'an min al-aqtabi, ina tsaka da tattarawa raƙuma na kaya daga ita kirare, wal gara'iri, da kuma gara'ir, ma'ana nau'i ne na ciyayi, wal hibal, da igiyoyi, wa sharifaya munakhani, raƙuman nawa guda biyu suna durƙushe, na durƙusar da su, ina tara kayan da zan zo in ɗora musu, ila jambi hujrati rajulin min al-ansari, suna gefen ɗakin wani mutum ‘yan Madina, a nan na durƙusar da su a gefen ɗakin kusa da inuwar ɗakin. Yace raja'atu, sai na dawo, hina jama'atu ma jama'atu, bayan na gama tara abin da zan tara na kayan da zan ɗoro musu, fa idza sharifaya qadij tubba asnimatuhuma, kawai sai na zo na tarar da raƙuman nawa guda biyu duk an tsatsarge musu tozansu, ma'ana an sa wuka an kyakketa su. Wa buqirat khawasiruhuma, kuma an tsatsaga mararsu, ma'ana an sassoka musu wuka an kashe su kenan. Wa ukhiza min akabadihima, kai wanda ya yanka sun ma har ya zazzaro hantar cikin su. Falam amlik aynayya, Sayyidina Ali ya ce na kasa jurewa, na fashe da kuka, ban iya mallaka idan dana na guda biyu ba saboda ganin abin da aka yi min. Ƙololuwa abin da nake da shi na dukiya na tattala dan wata hidima tawa, kuma na zo na tarar an bata min. Hina ra'aitu zalika almanzara minhuma, a yayin da na gansu a cikin yanayin da na tadda su, fa qultu, sai ku na kada baki nace, man fa'ala hadha, Waye kwaye mun wannan aika-aika? Wannan yana cikin abin da shaye-shaye ke haifarwa a cikin al'umma. Idan akwai mashaya a cikin al'umma, to asara al'umma ta rinka ganin ta kenan. Yau a fasa shagon wane, gobe a haura gidan wane, jibi a sace batirin motar wane, gata a ɗaga motar wane, a cire safaya a ban masa ita haka. Da haka in al'umma tana da hankali, ko dan ta zauna lafiya, dole ne ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukuma wajen yaƙar shaye-shaye ta hanyoyin da suka dace. Hanya ta farko, iyaye su koma cikin hayyacinsu su tarbiyanci 'ya'yansu, domin galibi abin da yake jefa al'umma cikin wannan sakacin wasu iyaye ne game da tarbiyyar 'ya'yansu. Sun saki 'ya'ya a titi, ba su san cin su ba, ba su san shan su ba, ba su kai su karatu ba, har suka tashi suka fi ƙarfin su, har miyagun 'yan siyasa suka zo suka sa hannu a ciki, suke taɓata 'ya'yan al'umma. A ba su kayan maye, a ba su ƙwaya, a ce an haɗa musu da kuɗin madara. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne ba, kuma ba wanda zai iya wa al'umma wannan maganin sai ita da kanta. Iyaye a unguwanni dole ne su haɗa kai su nemo taimakon hukuma ta shigo. Iyayen da suke sakacin tarbiyyar 'ya'yansu, a kira su a yi musu nasiha su kame hannun 'ya'yayensu daga ire-iren waɗannan abubuwa. Su suka yi ɓarnar kuma su ya kamata su gyara. Menene kake yi a da ko kai a da na sakaci har ɗanka ya fi ƙarfinka ya zama ɗan shaye-shaye? Wannan sakacin da ka yi shi za ka dawo ka gyara, sai Allah ya dawo da shi hayyacinsa tare da yi masa addu'a. Sannan sauran mutanen unguwa waɗanda su ‘ya'yansu ba su faɗa ba, ba sa cewa ba ruwanmu, ai ba ɗana ba ne, ɗan wane ne. A'a, ɗana kowa ne. Idan ka ce ba ruwanka, to ɗan wanda ya lalace shi zai zo ya lalata naka. Kuma mawadata a unguwanni dole su sa hannu. Idan kuka ƙi sa hannu a mai da yaran nan makaranta, a sama musu sana'o'i, to dole ku zo ku yi ta dogayen katanga don ku tsare gidajenku. Dole ku kasa bacci cikin dare, saboda ba za ku kwanta bacci suna sintiri a cikin ku ba. Sannan abin da zai baka takaici, galibin waɗanda zaka ga suna shaye-shaye, wallahi bai wasu daban ce a cikin al'umma. In ƙwaƙwalwa ce zaka samu masu ƙwaƙwalwa ne, inda karatu za su yi sai sun rinka ɗaukan first class. In wata sana'a ce zaka gansu gwanaye ne ta fuskar sana'a. Amma kawai sakaci na al'umma yasa aka banzatar da su, aka wulakantar da su, har suka fada cikin wannan mawuyacin hali. Haka dole ne mu dawo cikin hayyacinmu, iyaye su kula da tarbiyyar ƴaƴansu. To da haka wannan yana daga cikin bala'in da al'umma take fuskanta matuƙar ana shaye-shaye a cikinta. Sannan masu sai da kayan mayen nan da yawan su mun san su a cikin mu. Zaka ga wani sharri na shedan, duk wani dilan ƙwaya kuma akwai kyauta. To wannan kyautar kuma sai ta sa mutane su ɗaga masa kafa. Daman kyautar banza ce. An maka haihuwa ya baka ragon suna, amma yana jiran ɗan ya girma kuma ya mai da shi ɗan ƙwaya. To me amfanin ragon? Bai da wani amfani. Ya riƙe ragon sunansa amma ya daina sayar da ƙwaya a cikin al'umma. Ku je ku yi masa nasiha, wane wannan abin da kake haramci kake yi. Duk abin da zaka samu ta wannan hanyar wallahi ba za su yi maka albarka ba. Kuma mu kana cutar da mu, kisan tsaye kake mana. Duk mutumin da ya tashi ya zama ɗan ƙwaya, matacce ne shi a tsaye, matacce ne shi a tsaye. Domin wani san mutum yana amfana wa amfana wa waninsa. To kaga kashe al'umma kake, kisan tsaye. Shi yasa za ku ga ƙasashe da na musulunci har da na gurguzu, hukuncin mai sai da kayan maye in an kama shi kashe shi ake yi, saboda shi ma makashi ne. China in suka kama ka da kayan maye kashe ka suke yi. Saudi Arabia in suka kama ka da kayan maye kashe ka suke yi. Saboda wannan shine hukuncin da ya dace da mai wannan ta'addancin, kashe al'umma shi ma yake yi. To amma abin da yake akwai, ba za a ce ku je ku faɗa masa da kisa ba, ku ba hukuma ba ce. Amma a je a yi masa nasiha, a gaya masa Allah, a nuna masa ya daina, a je a sanar da hukuma, a je a yi undertaking a gaban DPO. Idan DPO ma ba mutumin arziki ba ne, domin ana samun ɓata gari a cikin jami'an tsaro, in ana kawo return ba za su ɗaure, ba za su bari a hana su ba. Bal ma wani lokaci saboda lalacewa in za a fito kame su suke gaya musu za mu zo waje kaza ku janye. To idan kuka gane irin haka sai ku yi zanga-zanga ku tafi ofishin kwamishinan 'yan sanda. A Unguwarmu mun kai ƙara sau ɗaya, mun kai ƙara sau biyu, DPO bai ɗau mataki ba, ba mu yadda ba. Wallahi za a saurare ku. In kwamishinan 'yan sandan ne ma ya ƙi, ai gaba da gabanta. Ku yi zanga-zangar lumana, ku je majalisar jiha, ku gaya musu ga abin da ke faruwa a unguwarmu, ba mu yadda ba. Kuma ga zamani ne na social media, yara su ɗauka a wayoyinsu, ku jawo 'yan jaridu su zo su ɗau rahoto a yaɗa, a san me ke faruwa a unguwa kaza. Wallahi in ba haka kuka yi ba, al'ummar mu ba za ta zauna lafiya ba. Mafi yawan kayan mayen nan daga kudu ake kero su, amma ba inda ake cin kasuwarsu sai a cikin mu. Su ƴaƴansu sun kai su makaranta, amma mu sun kera mana ƙwaya sun turo wa ƴaƴanmu. Sun zo garuruwanmu, ƙauyukanmu, sun buɗe kemis kemis ba ƙa'ida. Kowane inyamuri mai kemis ne, ko yayi karatu ko bai yi karatu ba. Akwai kemis kemis ɗin da ba a buɗe ƙofar su, sai dai ka kwankwasa ka shiga, ba a san me ka karɓo ba, a rufe. Kuma a cikin mu. Kaga wannan cin amana kai da kai ne. Ba mu san kanmu ba in muka ci gaba da rayuwa a haka. Haka shaye-shaye abu ne mai illa da Allah yake so ya tsaftace wannan al'umma. Na daga cikin abin da ya yaƙe ta, ya raba ta da shi, shine kayan maye. Da haka Sayyidina Ali ya ce, da na zo na ga abin da aka yi min na ta'addanci da barna sakamakon kayan maye, na kasa mallakar idona, na fashe da kuka. To sannan ka kalli waɗannan dabbobin, abin da aka yi musu, me laifin su? Kawai raƙumi yana kwance a inuwa, ka zo ka faffarɗe shi da wuƙa, me maka? Illar shaye-shaye kenan. Yadda aka yi wa raƙumi haka haka za a iya yi wa mutum. Allah ya kiyaye. Yanzu ku ga kes ɗin da ya faru 'yan kwanakin nan baya, mutum ya saurayi ya shiga gidan yar ƙanwan mahaifiyarsa da 'ya'yanta guda huɗu ko shida, duk ya kashe su, biyar. Wannan hankali zai wannan? Kuma kafin haka ya kashe wata 'yar uwar tasa ko 'yar uwar ubansa. Kwanan nan, watannin baya ba daɗewa, a nan Tudun Yola wani yaro ya kashe ubansa. Aka ce me ya faru? Ya ce ai an ce duk wanda ya mutu aka kashe shi ya yi mutuwar shahada, aljanna zai je. Da haka yana kishin ubansa ya je aljanna, ya tura shi. To kai me yasa baka tafi ba? Wallahi ba abin dariya ba ne ba. Illa kayan maye a cikin al'umma. Wanda ya fi kowa cancantar ka kyautatawa, shaye-shaye zai nuna maka kuma shi ya fi cancantar ka munanawa. Akwai wanda ya fi cancantar a kyautatawa sama da iyaye? Amma shaye-shaye zai sa ka kashe iyayenka. Mutum nawa aka kama ɗan ƙwaya yana dukan uwarsa? To kuma ana irin waɗannan laifuffukan ana tara su, Allah kuma fa ba zai ƙyale ba. Duk wanda Allah ya ce ka kyautata masa sai ka munana masa, Allah kuma fa ba zai ƙyale ba. Shi yasa bala'ai suka yi mana yawa, ba gida ba waje, komai na a tsaye cak da kura baya su yaki rana zafi ina kuna mu a kasuwancin ba. Waɗanda matsalolin da suka tara mana, wanda kuma hannuwanmu ne suka jawo mana, su ne suka afka mu cikin halin da muke ciki. Matuƙar muna so mu fita, wallahi sai mun dawo da baya da baya, sai mun dawo mun gyara. Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Duk abin da kaga ya same ka, hannunka ya ja maka. Allah baya zalunci. Ba yadda za a yi kana zaune lafiya Allah ya jefa ka a bala'i. Me moriyar Allah a cikin haka? Ba abin da Allah zai mora dan ya sa ka a kunci. Amma shi a ka'idarsa, in ka nemi bala'i zai sakan maka. In baka bi ka'idar zaman lafiya ba, to sai haɗa ka da bala'in da kake nema. Allah ya mana magani. Da haka Sayyidina Ali yake cewa raja'atu hina jama'atu ma jama'atu, fa idza sharifaya qad tubba asnimatuhuma wa buqirat khawasiruhuma wa ukhidha min akbadihima, falam amlik aynayya hina ra'aytu dhalika almanzara minhuma, fa qultu man fa'ala hadha? Sai na ce waye mun wannan aika aika? Fa qalu, sai suka ce fa'ala Hamzatu ibn Abdul Muttalib, baffan ka dan uwan mahaifinka Hamzatu dan Abdul Muttalib shi ya maka wannan aika aika. Wa huwa fi hadha albayti, kuma yana wannan gidan, shiga ka tadda shi. Fi sharbin min al ansari, a wata unguwa ta mutanen Madina. Yace fan dalaktu, sai na tafi, hatta adkhula ala annabi sallallahu alaihi wasallama, dan in je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Da naje, wa indahu Zaid ibn Harisa, sai na tadda annabi da Zaid dan Harisata. Fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallama fi wajhi allazi laqitu, annabi yana kallo na ya san ba lafiya.
Ya san hankali na a tashe yake, labarin zuciya a tambayi fuska. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam malaka, sai annabi ya ce min me ke tafe da kai, me ya same ka? Fa qultu, sai nace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma ra'aitu kal yawmi qattu, ban taba ganin rana mummuna wadda na tashi cikin tashin hankali ba kamar irin yau. Ada Hamzatu ala naqatayya, baffa na Hamza yayi wa taguwoyi na guda biyu aika aika. Fa ajabba asnimatuhuma, ya tsatsarge musu tozansu, wa baqara khawasirahuma, ya faffarke musu cikin su. Wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, gashi can a wani ɗaki tare da shi da kayan maye yana sha. An gane ko? Fada annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi, sai manzo Allah ya ce a kawo masa mayafinsa, domin yanzu yana zaune a gida ne bai sa cikakkun kaya ba. Kamar kai ne ka ce a miƙo min hulata nan zan fita, inda magidanci in ya shiga gidansa zai cire mai hula dan ya sha iska, amma in zai fito fa sai ce miƙo min hulata nan. To sai manzo Allah ya ce ku kawo min bargona nan, mayafi na. Fartada, sai manzo Allah ya yafa mayafin. Thumman dalaqa yamshi, sai annabi ya ja gaba yana tafiya. Wa wattaba'tuhu ana wa Zaid ibn Harisata, Sayyidina Ali ya ce ni da Zaid dan Harisa muka biyo bayan manzo Allah muna biye da shi, hatta ja albayta allazi fi Hamzatu, sai da ya zo gidan da sayyidina Hamza yake ciki a zaune. Fasta'azana, sai ya nemi izini, ya ce assalamu alaikum, aka amsa, ya ce zan shigo. Fa azinu lahu, sai suka yi masa izini suka ce shigo. Fa idza huwa sharbun, sai ya tadda sayyidina Hamza a ciki, ashe gidan mashaya ce. Fa dafiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalumu Hamzata fi ma fa'ala, manzo Allah ya fada Hamza da fada, yana tai masa fada, me yasa kai masa haka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Abinda wannan yake nunawa, kana iya wa baffan ka fada in yayi ba daidai ba. Tare da Hamza dan Abdul Muttalibi, ban tantance ba, amma zai iya yiwa ya girma manzo Allah a shekaru. Amma duk da haka kun sani cewa suna girma annabi girmamawa na musamman, kuma wani alfarmar addini ce. Za ka ga idan Allah ya maka baiwa ta ilimin addini ko iyaye ka girma ka suke wannan alfarmar addini. Mahaifinsa in sun yi ba daidai ba yakan musu faɗa, yakan tsawatar musu, tare da sun girme shi a shekaru, to amma su kuma sukan saurare shi, sukan ji shi. To shine a nan manzo Allah ya tadda Hamza ibn Abdul Muttalib ya faɗa shi da faɗa, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ali ya ce fa idza Hamzatu qad samila muhmarratun muhmarratan ainahu, sai muka fahimci ashe Hamza ya sha yayi tatil, shan da kwata kwata yayi mankas, hankalinsa baya jikinsa. Da ya dago ido ya kalli Annabi sai muka ga idansa jazir, alamar ya fita daga hayyacinsa. Fa nazara Hamzatu ila Rasulillah, Hamza ya daga kai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a bige yake ba a cikin hayyacinsa yake ba. Thumma sa'ada nazara, yewa Annabi kallon uku kwabo sama da ƙasa, ya daga kai ya kalla yayi ƙasa. Fa nazara ila rukubatayhi, bayan ya kalli sama kuma ya kallo ƙasa, ya kalli gwiwoyin Annabi. Thumma sa'ada nazar, sannan ya sake daga kai ya kalli sama. Fa nazara ila surratihi, ya kalli daidai cibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma sa'ada nazar, ya sake daga kai ya kalle shi can sama. Fa nazara ila wajihi, ya kalli idansa suka yi ido huɗu. Thumma qala Hamzatu, sai Hamza ya ce da Annabi, hal antum illa abidul li abi, dukkan ku ba bayin ubana ba ne ku? To kaga wannan kalmar malamai suka ce da a ce a cikin hankalinsa ya faɗe ta ridda ce. Ka kalli annabin Allah ka ce masa bawan babanka, ridda ce. To amma da yake a halin maye yake, kuma a lokacin ba a haramta giyar ba, shi yasa ba a kama shi da hukuncin laifin da ya aikata ba, domin Allah baya kama ka da laifi sai ya ja maka kunne, sai ya haramta maka abu, in ka aikata to shine ya zama laifi. An gane ko? Da kana ne ya faɗi wannan kalma, fa Arafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qad thamila, sai annabi ya tabbatar da cewa yayi mankas, ba a cikin hankalinsa yake ba. Fa nakasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aqibaihi alqahqara, sai annabi ya janye ya bashi, amma ya tafi da baya da baya, bai juya ba, ya rinka tafiya da baya da baya har sai da ya nesa da shi sannan ya juya. Me hikimar haka?
Malamai suka ce gudun kada Annabi ya juya ya ɗauko wani abun duka ya nufo shi, saboda tunda ba a cikin hayyacinsa yake ba, komai zai iya faruwa. To shine sai manzo Allah ya tafi da baya da baya yana kallon sa har sai da ya nesa, sannan sai ya juya. To wannan kuma a babin akhdhu bil asbab, duk yadda ka kai da jarumtakarka, duk yadda ka kai da dogaranka da Allah, kar ka zo ka tura wa hannunka ramin maciji. In kai haka, wannan ba jarumtaka bace, wauta ce. A ce ai wani jarumi ne, bari ya kwanta akan kwalta, wannan ba jarumtaka bace, hauka ce. Ai wani jarumi ne, ga maciji nan ya taho a guje, shi ko guduwa bai ba, a'a, mahaukaci ne, ba jarumi ba ne. Jarumtaka in abun gudu ya kama a gudu, in na tsayawa ya kama a tsaya, shi ma gudun a wani lokaci jarumtaka ce. Amma a zo ana ta ziga ka, a'a, kar su kai ka su baro ka.
Ya ba da lada.
Ali ya ce wa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To wannan kissar a cikin ta babu batun cewa an haramta shan giya, amma kuma gashi an kawo ta a babin haramcin shan giya. Me hikima? Dan a nuna maka ire-iren waɗannan abubuwan su suka yi ta faruwa, ya zama dole sai an hana giya. Domin yanzu an fara kashe raƙuma, gaba me za a kashe? Mutane. Irin abin da yake faruwa a yanzu. Matukar hukuma bata mai da hankali ba wajen ta hana shan kayan maye, matuƙar al'umma bata haɗa hannu da hannu ba wajen ta hana shan kayan maye, to ba a fa fara ma kisan kai ba. Yanzu gashi muna tunkarar lokutan siyasa ko? Duk irin wannan lokacin in ya zo muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. Muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. In irin wannan bala'in da tashin hankalin kaɗai aka bar al'ummarmu da shi, wallahi ya isa fargaba. A ce duk shekara 4 muna cikin tashin hankali. Yanzu da an fara kaɗa gangar siyasa, an fara fita kamfen, to daga yau kaji an kashe kaza, sai wancan an sare kaza, sai an kwaci kaza. Halin da muke ciki kenan, musamman mu mutanen jihar Kano. Allah kai mana maganin wannan musiba. Imam Nawawi ya ce da ya ce wa baqara khawasirahuma, kuma ya farke cikin su, ai shaqqa. Kalmar baqara da shaqqa duk ma'anar su ɗaya ne. Shaqqa tsagawa, baqara ma farkewa. Wa hadha al-fi'lu alladhi jara min Hamzata min shurbihi al-khamra, wannan aiki da Hamza yayi shan giya ya jawo. To amma duk da cewa wannan magana da Hamza ya faɗa bata zama laifi ba, saboda a lokacin ba a haramta shan giya ba, kuma ba a cikin hayyacinsa ya faɗe ta ba, ko? Sannan amma kuma ɓarnar da yawa Sayyidina Ali zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya. Duk ɗan giya in ya sha kayan maye ko ɗan ƙwaya in ya sha ƙwayarsa, duk ɓarnar da ya yi a musulunci in ya warke zai biya. Da haka malamai suka ce dan ba a haramta shan giya ba, haka baya nuna kuma a lokacin in yayi barna ba zai biya ba. A'a, shine ya ce wa amma garamuhu ma atlafa fa yajibu fi malihi, amma biyan abin da ya halakar to wannan dole ne kuma daga dukiyarsa. Sannan wa qad jaa fi kitabi Umar ibn Shayba min riwayat Abi Bakr ibn Ayyash anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam garama hamzatan naqataini, garrama hamzatan naqataini. Ya zo cikin littafin Umar ibn Shaybata, ruwayar Abubakar ibn Ayyash, cewa manzon Allah ya dora wa Hamza dole sai da ya biya Sayyidina Ali wannan raƙuman nasa da ya kashe masa. To wannan yake daɗa nuna maka wayewar kai a musulunci. Kawunka in yi ma barna zai iya biyan ka, ba a cewa bai da mutunci, kanin babansa ne fa. A'a, yana daga cikin abin da ba mu waye ba a ƙasar Hausa, zuwa kotu. Duk wanda ya kai ka kotu sai a ɗauka me gaba ne, ba gaba ba ce. Kwanan nan na ji wani manya-manyan attajirai ma a ƙasar nan, ‘ya'yansu sun kai su kotu, sun yi shari'a, kuma ‘ya'yan sun yi winin a kansu. To in wajen ‘yan uwana talaka aka ce, za ce kai wannan kaji bature, kaji turanci, ‘ya'yan manyan nan ba su da tarbiyya. A'a, har a zamanin sahabbai ‘ya'ya suna kai iyayensu ƙara gaban Annabi. Ai gaban Annabi nan ce kotu a lokacin. Ɗa ya je ya ce baba na yi mun kaza, yi mun kaza. Annabi ya kira uban ya ce me yasa kai masa, me kaza?
Ya faɗi dalili, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, wanda ya dace a yi masa faɗa a yi masa, ana yin haka. Wani matsalan, wani rikicin a gida ba za a iya warware shi ba, amma an je kotu fa, kotu uwar kowa ce, sai ta warware. Yanzu rigingimin aure galibi da rigingimin gado a gida sai dai su daɗa lalacewa, ba sa gyaruwa, amma aka tafi kotu fa, sai kotu ta tsawatarwa kowa. Wani yarinya ce ga wanda take so, amma iyayenta a tafau su ce ga wanda suke so, kuma ta yi tafi su gaskiya. Ga irin wannan in an yi an yi, an haɗa su da wane ya musu nasiha ba su ji ba, sai ta tafi kotu. Kotu sai ta kira su, me yasa kuke so ku yi mata auren dole? Ai saboda kaza da kaza da kaza. Idan kotu ta ji hujjojinsu sun fi nata, sai a bata haƙuri a ce to ki ɗauki zaɓin iyayenki. Ba za a tirsasa ta ba, amma sai a bata baki. Amma idan ta fi iyayen gaskiya, sai a ce to ku kuma ku haƙura ku yi mata abin da take so, tunda bai saba shari'a ba. Idan suka ƙi, sai alƙali ya ce to kai mai santa ka zo rana kaza ga watan kaza nan da sadaki zan aura maka ita. Kuma sadaki sai alƙali ya ɗaura mata aure, kuma ba su da yadda suka iya da ita. To amma mu saboda sakaci a ƙasashen mu, idan an yi haka wani uban zai iya cewa to shi kuma ba zai mata kayan ɗaki ba. To kaga bai isa ba. Shari'ar musulunci za ta ce ai kai ka haife ta, dole kuma sai kai mata kayan ɗaki. Dan bata ɗauki zaɓin ka ba, haka baya sa kuma me ba za ka yi mata abin da ya kamata ba na uba. Domin kin ɗaukar zaɓin ka da ta yi a nan ba saɓan Allah ta yi ba. Allah ya ba ta ‘yanci na mace ta zaɓi mijin da take so, in dai mutumin arziki ne, ko kuma iyaye dole ku aura mata. Amma a ce wai uwa ta ce ba ta so, to daman ke za ki aure shi? Ai ke naki ci ce Allah ya sanya albarka. Amma ke kin zaɓi naki mijin, ke ba a matsa miki ba, kuma ita kin hana ta zaɓin nata. Ke kanki da kika zaɓi nakin wata rana ku yi faɗa, amma kin zaɓa. To ita yanzu in kika haɗa ta da wanda ba ta zaɓa ba fa, ta kashe shi? Kuma in ta kashe shi ku tsine mata? Haka ai dagula lamari kenan. To ire-iren waɗannan matsaloli musulunci bai hana iyaye su kai ƴaƴa ƙara ba, kuma bai hana ƴaƴa su kai iyaye ƙara ba. Kuma ka gane akwai bambanci tsakanin rigima da kai ƙara. Ba duk wanda kake ka kai ƙara ya nuna kana rigima da shi ba, kamar yadda ba duk wanda kake rigima da shi kuma kake kaiwa ƙara ba. Wata ƙaran ma in an je kotu alƙali zai ce ba za a tsaya a gaban kotu ba, ku shiga can ba mi sasanta a can ba. Amma da ita ma sunanta me? Ƙara. To da haka mu waye dangane da irin waɗannan abubuwa. Kada mu rinka ɗauka zuwa kotu ai kawai alama ce ta ana rigima. Ba rigima bace zuwa kotu, neman sasanci ne da sulhu da maslaha a wasu abubuwan, musamman ga waɗanda suke makusantan juna. Sannan kuma wannan yana nuna maka adalcin musulunci. Kawunka ɗan uwan mahaifinka in yayi maka ɓarna, shari'a za ta sa yayi me? Ya biya ka. Manzo Allah ya sa Abbasu dan Hamza dan Abdul Muttalib ya biya Ali barnar da ya masa. Tare da Hamza din kawun Annabi ne kuma kawun Aliyu ne, baffan Annabi ne, baffan Aliyu ne, dan uwan mahaifinsu ne. Amma duk da haka da ya musu barna Annabi ya ce biya shi. Saboda wannan shine mai adalci, shine adalci. To haka nan ya zo har ila yau a cikin littafin Umar ibn Shaybata a ruwayar Abubakar dan Ayyash ya ce wa qad ajma'al ulama'u ala anna ma atlafahu as-sakranu min al-amwali yalzamuhu damanuhu kal majnuni. Duk abin da dan maye yayi na barna to dole sai ya biya. Wannan ijma'in malamai ne. Kal majnuni kaman mahaukaci ne da aka sake shi a gari, masu shi ba su kama shi sun ɓoye shi ba, sun ki su kai shi da wanau, sai ya fito yana wa mutane barna, to duk barnar da ya su za su biya, sai sun biya. Ba a cewa ai mahaukaci ne kai haƙuri dole, ba ruwanka da haukarsa, ƴan uwansa ta shafa, me yasa ba za su kama shi su tsare shi ba? Suka ce fa inna dhamana la yushtaratu fihi taklifu, domin biya ba dole ba ne sai nauyin shari'a ya hau kan mutum. Akwai mutanen da nauyin shari'a bai hau kansu ba, amma nauyin su biya in sun yi barna ya hau kansu. Kamar mahaukaci, nauyin shari'a ya hau kansa? Bai hau ba, amma nauyin in yayi mutane barna fa ya hau kansa, dole sai ya biya. Dan haƙƙin Allah daban, haƙƙin mutane daban. Allah ya sar yadda haƙƙinsa akan mahaukaci, amma mutane fa haƙƙinsu bai saraya ba akan mahaukaci. In mahaukaci ya maka barna, ka kai shi ƙara a kama shi. In aka kama shi sai a nemi suwaye ƴan uwansa, me yasa kuka sake shi yake yawo? To duk abin da ya na laifi ku za ku biya masa.
To ana nuna min lokaci yayi, amma bari mu ƙara hadisi ɗaya, daman shine ƙarshen babi. Hadisi mai lamba ta 1293, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Kala ya ce kuntu saqiyal qaumi fi manzili Abi Dalhata, na kasance ni ne wanda nake zuba wa mutane abin sha suna sha a gidan Abu Dalhata. Shine ma'anar saqil qaumi. Shine Larabawa suke cewa saqil qaumi akhiruhum shurban, duk mai zuba wa mutane abin sha su sha, to shi shi yake sha a ƙarshe. An gane ko? Zaka ga idan an zo taro, wani shi yake raba ruwa, ko kuma wani shi yake zuba wa mutane shayi a kofi. To a ƙa'ida in kai kake wannan aikin ba za ka sha da farko ba, sai ka jira sai a me? A ƙarshe. Saƙil qaumi akhiruhum shurban. To Anas ya ce a gidan Abu Dalhata, shi Abu Talha wani dattijo ne a Madina, babban mutum ne, an gane ko? Kuma yana auren mahaifiyar Anas, Ummu Sulaim. To shine Anas yake ba da labari, in dai baki suka zo gidan Abu Dalhata za a ba su abinci ko abin sha, to ni nake bi ina zuzzuba musu. Shine kuntu saqi alqauma fi manzili Abi Dalhata. Sai ce wa kana khamruhum yawma idhin, giyar da ake sha a Madina a wannan lokacin alfadiha, ana kiranta da suna alfadikh, ma'ana giya ce wacce ake yin ta da kayan itace. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munadiyan yunadi. Wata rana ana tsaka da shan giyar, kawai sai aka ji Annabi ya sanya sankira yayi shela, mai sanarwa yayi sanarwa, yana cewa ala, ku saurara ku ji, innal khamra qad hurrimat, giya fa an haramta shanta. To gashi kuma ana tsaka da sha. Dole ne lokacin da aka ce aya haramta giya ta sauka, ai zai zama wasu a lokacin suna tsaka da me? Sha. Wasu sun girkata su, wasu ma sun fara sha. To ana tsaka da shan giya a gidan Abu Dalhata, inji Anas, ya ce kawai sai ga san kiran Annabi irin mai shela ɗin nan, yana bi unguwa unguwa yana sanarwa, yana ya ku jama'a, manzon Allah ya ce a sanar da ku giya fa an haramta shanta. Qala Anas ya ce fa qala li Abu Dalhata, shi wannan dattijan Abu Dalhata mai gidan da ake shan giya a gidan, shi kuma Anas yana zuzzubawa, sai ya ce da Anas ukhruj fa ahriqha, fita je ka zubar da wacce take hannunka. To wannan yana nuna maka imanin sahabbai. Yanzu wani mara albarka abin da zai ce, a ashe ma duk sahabban sun sha giya, shi a wajensa aibu ne. Ba aibi ba ne, yabo ne. Domin Allah ya ce duk abin da suka yi na laifi a yanzu ya canja zunubin ya mai da shi mai lada. Kuma ba dan sun yi ba da ya zami mu san hukuncin mu ƴan baya. Ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sau da dama Allah ya kaddara wa sahabbai wasu laifuffuka su yi dan ƴan baya su ga yadda in an yi ga mafita. Da suka yi sai Allah ya yi musu faɗa ko Annabi ya musu faɗa, sai suka ji faɗan sai suka daina. To ya nuna yanzu mu ma in wani ya samu kansa a irin wannan hali yayi, to ga hanyar da zai bi ya tsira. Da haka duk da sahabbai da yawa sun sha giya a farkon musulunci kafin a haramta ta, da yawa sun yi zina a farkon musulunci kafin a haramta, amma sun fi ka kai da baka taɓa yi ba. Domin da Allah ya san kafi su alheri, da kai zai haɗa abokantaka da Annabi ba su ba. Amma duk da giyar da suka sha, duk da cacar da suka yi, duk da zinace-zinacen da suka yi, sun fi ka alheri. Shi yasa Allah ya haɗa su, su ne kuma abokan Annabi duk da haka. Kuma sai dai ka mutu da bakin ciki. Kuma duk sallar ka a yau wallahi ba za ka iya kamo su ba. Manzo Allah ya ce in sadaka sahabi yayi ta rabin mudu kadai, ko na garin kwaki kai ko na dusa, kai in za ka yi sadaka da dutsen zinaren da ya kai girman Kano, ba za ka samu rabin ladansa ba. Saboda ba dan yayi ba, kai da baka san yadda ake yi ba. Kuma lokacin da aka ce a yi, shi ya fara yi saboda imani. Kai yanzu ɗan tayi daɗi ne, ka zo a ƙarshen duniya.
Ya ƙara musu lada.
Amin. Da haka wannan duk abin da ake faɗa game da sahabbai, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza, tabbas haka ne sun yi, amma wannan laifin bai rage komai a darajarsu ba. To sannan a take da haka kuma wannan yana nuna mana ko kai ne yanzu ka daɗe kana aikin alfasha, haka baya hana in ka tuba ka dawo Allah ya karɓe ka.
Domin wannan yana nuna maka bawa kada ya ɗebe tsammani daga Allah. Dan da yawa daga cikin masu aikata laifi, abin da yake sa suke kin denawa, shedan ne yake ruɗar su da cewa yayi ko kun tuba ma Allah ba zai karɓa ba, wanda kuma ƙarya ne. Duk wani laifi in kai ka tuba, Allah yana iya karɓa, zai iya wanke ka wankin da kai da wanda ba ku yi ba duk ɗaya, kai sai ma ka fi wanda bai taɓa yi ba lada a wajensa, saboda kyawun niyya da tsarkin tuba. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Malamai suka ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Duk mutumin da in yayi zunubi zai tuba, tuba na gaskiya, yayi kaman ma bai taɓa yi ba ne, shafe masa Allah yake duka. Shi yasa ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Yanzu inda kai ne da wiwinka a hannu aka ce ga 'yan sanda nan, sai dai kai ƙoƙarin ɓoye ta ka binne, in sun tafi ka zo ka tono ka ƙarasa shanye kayanka. Amma su fa ba 'yan sanda ne suka rarake su ba, ba komai ba. Allah ya haramta giyan nan a lokacin ma fa ko dukan mutum ba a yi in ya sha. Farkon hukuncin kenan, Allah ya haramta giyan nan, mai ita duk kuɗin da aka kashe na siyarta ya ce aje a zubar da ita. Ma'ana da Allah ya ce su suke bin umarni. Amma mu yanzu Allah ya ce ana bulalar, 'yan sanda su kama, NDLEA su kama, 'yan hizba su kama, amma har yanzu bai daina sha ba. Yanzu wannan akwai wani abu da yake jira, sai dai mala'ikan ɗaukar rai, sai dai kuma Allah ya shirya, Allah ya shiryar. To da haka dai ya ƴan uwa, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Idan aka ce mutum sahabi ne, to darajarsa ta musamman ce. Amma mu musulmi Ahlus sunna ba ma cewa sahabbai ma'asumai ne, sun yi laifi, amma annabi ne da kansa ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kalle su da idan rahama saboda irin bajintar da suka yi masa. Wasu suka rabu da iyayensu akan addinin musulunci, wasu suka rabu da matansu, wasu suka rabu da ƴaƴansu, wasu suka yi ƙaura suka bar garinsu, duk dan su tsira da addini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya gafarta musu. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad taba Allahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Duk wannan aya tana magana ne akan sahabbai. Allah ya yarda da su, Allah ya yafe musu. Irin yadda ya yarda da annabi, irin yadda ya yafe wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka Anas ya ce take Abu Talhata ya ce da ni, fita ka je ka zubar da wannan giyar. Fa kharajtu fa harraqtuha, na fita na kwararar da ita. Fajarat fi sikakil Madinati, sai ko giya ta rinka bi lungunan Madina tana malala a cikin kwatami. Wannan ya nuna maka giyar tana da yawa. Faqala ba'dul qaumi, sai wasu daga cikin mutane suka rinka cewa qad qutila qaumun wa hiya fi butunihim. Amma kuma ai wasu mutanen sun mutu kuma da ita a cikin su. Suna nufin sahabban da suka mutu kafin a haramta ta, ai sun mutu suna sha. To wannan sai taso wa wasu daga cikin sahabbai suke tambaya, a'a to yanzu kun ce an haramta shan giya, to iyayenmu da suka mutu suna shafa, ƴan uwanmu da suka mutu suna shafa, kaza da kaza da suka mutu suna shafa. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya dan ya ba da amsa. Ubangiji ya ce laisa alal ladhina amanu wa amilus salihati junahum fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce laisa alal ladhina amanu wa amilus salihati junah, babu wata damuwa game da wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, fima ta'imu, cikin abin da suka ɗanɗana. A larabci abin da ake sha ana ce masa ci. Yanzu idan ka sha ruwa, balarabe zai iya cewa da'imal ma'a a madadin sharibal ma'a, domin shi ruwa ana cinsa, abinci ne ba a shansa sai dai a ci. Ita kalmar ci ana gaya wa abinci, ana gaya wa abin sha. An gane ko? Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha wa qala falamma jawazahu wallazina ma'ahu qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni, sai ce wa man lam yat'amhu, alhalin ruwa ne, a madadin wa man lam yashrabhu sai ce wa man lam yat'amhu. To a nan ma suka ce qala ba'dul qaumi Qutila qad qutila qaumun wa hiya fi butunihim. To shi Allah ya ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu, a madadin fi ma sharibu, domin at'amu yutlaqu ala shurbi, ci ana iya faɗarsa a wajen sha. An gane ko? To da haka Allah ya ce babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari cikin duk abin da suka ci, tunda sun kiyaye dokokin Allah, sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai. Iya abin da suka rayu da shi na doka sun kiyaye, wanda dokar bata sauka ba ne suka karya doka, sai bayan sun mutu ne dokar ta sauka, da haka ba za a kama su da ita ba. An taɓa wata gwamnati a ƙasar nan, ita dokar ta yi ribas. Ita a ka'idar doka ba a cewa baya, sai dai a ce me? Gaba. Yanzu misali mu ɗauka wani laifi ne mutane suke yi, sai yau gwamnati ta kafa doka, to ba za a ce ba a kamata wata gwamnati a ƙasar nan aka ce ta kama mutane da dokokin da laifin baya, aka yi ribas shekara 10 ka taɓa kaza, to a kamo ka, a madadin a ce a kiyayi gaba. To a ka'idar musulunci dai sai dai a kiyayi gaba, ba a waiwaye a koma baya. To da haka wannan ayar laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fima ta'imu amsa ce ga waɗanda suke koke kan cewa ƴan uwansu sun mutu suna shan giya a lokacin ba a haramta ba, ya Allah zai da su? Sai Allah ya ce ba matsala, ku kwantar da hankalinku, da su da wanda bai sha ba ma duk ɗaya a wajena, domin lokacin sun sha ne ban hana ba. Kamar mutanen da suka yi sallah ne suna kallon yamma lokacin ba a saukar da a kalli me gabas ba. To nan ma bayan ayat ta sauka, sahabbai sun koka wa annabi, iyayenmu sun mutu lokacin yamma ake kallo ai sallah, ya sallar su? Sai Allah ya saukar da aya, wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah ba zai tozarta ayyukanku na ibada ba. Sallar ku da kuka yi kafin a canja alƙibla ita ma ta Allah ce, Allah ya karɓa. Walillahi al-mashriqu wal maghrib, domin gabacin duniya da yammacin ta dinna Allah ne. Imam an-Nawawi ya ce illa al-fadiq, qala al-Ibrahim al-Harbi al-fadiq ay yafdakha al-busr wa yusabbu alayhi al-ma. Kalmar fadiq shine a kwankwatsa inibi ko dabino sai a zuba masa ruwa ya tsumu, to wannan ita ce giyar fadiqu, tsimi kenan, jiko, an gane ko? To shine Anas yake cewa wa kana khamruhum yawma iznil fadiha, giyarsu a wannan lokacin ta jajjage ce, ta kwankwatse ce, a kwankwatsa abu sannan sai a zuba masa ruwa sai a bashi ya jiku. To wannan shine ƙarshen babi, kuma lokaci ya cin mana, zamu tsaya anan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.